Amma warin shi ba wanda zai tada maki hankali ba ne ba da zaki ce wannan gashi nan wari. Ai kowa yana da rihin da zai ce shine na jikin shi. Hasali ma akan ce gwargwadon abin da ka ci, shi ma ruwan da ke zuba a gaba yakan canza kaɗan. Akan ce idan mace ta juri cin tafarnuwa, hatta zubanta mun san zai iya rinƙa warin tafarnuwa. To shi ma ruwan da ke zuba gaba zai iya fara warin tafarnuwa. Wasu ma sun ce idan mace ta juri shan abarba alal misali, to hatta ruwan da ke zuba a gabanta shi ma zai iya rinƙa warin abarba. To amma ke ma kin san ba wai wani abu ba ne da baki harsashin zai faru ba, saboda ke ma kin juri cin a ci ko tafarnuwan ko abarban. Amma idan kika ji ruwan gaban ki yana wari, ki tuntuɓi likita saboda ki tantance ko matsala ce ko ba matsala. Idan ruwa ya zo yana ƙaiƙayi, ƙaiƙayi wato ba ruwa ba ne ba wanda muka sani ta al'ada. Duk ruwa da ke zuba a gaban mace yake zuwa tare da ƙaiƙayi, to dole ta ga likita, akwai matsala. Idan kika ga ruwan maimakon ya zama kaman koko, kar ruwa ruwa kaman koko, sai ki gan shi ko yayi kauri sosai ko kuma yana ma da dabara dabara kamar a ce kindirmo kindirmo haka, to shi ma akwai matsala, a tuntuɓi likita. Idan kika ga ruwan ya zo tare da ƙuraje a gabanki, to shi ma akwai matsala, dole a tuntuɓi likita. Ko kuma maimakon ki ga ruwa kalan ruwa da muka faɗa ko kalan koko, sai ki gan shi yana kore kore ko yana jajja jajja, kuma ba wai farkon al'adanki ba ne ba ko ƙarƙashin al'adanki, to shi ma akwai matsala, ya kamata a tuntuɓi likita idan aka ga haka. To menene mafi yawanci abubuwan da ke kawo ruwa ya riƙa zuba a gaban mace wanda ba ta al'ada ba wanda muka sani? Mun ce a yara akwai yiwuwar ko sun tura wani abu a gabansu, ko kuma ana lalata ɗaya mace, wani lokaci ma har tsutsotsin ciki wanda yara sukan yi fama da shi na iya ya kawo ruwa ya riƙa zuba a gabansu. Saboda a lokacin da suke tsutsotsin cikin akwai tsutsotsin ciki da kan kawo ƙaiƙayi a wurin dubura. To a lokacin da yaro yake sosawa zai iya ya sosa wurin dubura, sai kuma ya zo ya sosa gaban shi, sai ya saka ƙwayoyin cuta a nan, sai ya kawo shi wannan ruwa wanda mutane suka fi kira infection. Amma in dai har ruwan nan ba wanda muka sani ta al'ada ba ce ba, zai zo da ɗaya daga cikin wannan bambanci da na yi magana, ko ya ƙaru da yawa ya wuce na hankali, ko ya canja kala, ko ya zo da ƙaiƙayi, ko ya zo da ƙuraje, ko kuma yana fita amma tana jin zafi a gabanta. Ban faɗi wannan ba a da, yanzu na tuna shi. Duk ruwan da mace za ta ji yana zuba kuma tana jin zafi ko a gabanta ko lokacin da suke yin fitsari, to shi ma akwai matsala. To su kuma wanda suka fara girma, mun ce a duk lokacin da aka ga ruwa yana zuba a gabansu, ya kamata su ma a duba a gani ko akwai wata matsala ce. To amma macen da tana ko cikin aure ko ta riga ta san ɗa namiji, ma dama mace ta riga ta san namiji, tana saduwa da namiji, to idan ta ga duk wannan canjin da muka yi magana, ko ɗaya ko biyu daga cikinsu ko dukansu, to zai iya yiwuwa akwai infection, akwai shigan ƙwayoyin cuta. Kuma a cikin ƙwayoyin cutar da ke iya shiga gaban mace, wanda suka fi yawa akwai wanda ake kira candida. Zan yi ɗan tsokaci akan wannan ne saboda akwai wasu daga cikin bayanan da mukan ɗan ɗauke shi a hagunce. Na san mafi yawanci za ka ga mace sai ta zo maka ta ce maka tana da toilet infection, tana tsammanin cewa amfani da bayi na waje wato public toilet ne ya kawo mata wannan infection ɗin. Amfani da public toilet ba zai kawo miki infection ba a cikin gabanki. Zai iya kawo miki ƙuraje ko ki fara jin ƙaiƙayi. Amma abin da zai saka shi ya shiga ciki, tunda dai a lokacin da kike amfani da shi wannan banɗakin ba wai gabanki ya taɓa wurin ba ne ba, to sai dai in wani abu ne zai saka shi a ciki. Amma ba kowane infection ba ne ba ake samun shi kaɗai idan mace ta sadu da namiji. To shi yasa nake so na yi tsokaci akan wannan. Ɗaya daga cikin wa'annan infection ɗin da muke kira, akwai abu da ake kira candida. Candida Wani infection ne da kan faru a gaban mace a lokacin da garkuwan gaban nata ya karye. Shi gaban mace yana da ƙwayoyin halitta dubu miliyan, suna da yawa, ba na hankali ba. A cikin kuma ƙwayoyin halittar nan akwai wanda suke taimakon gaban nata saboda ya zauna daidai ba tare da ƙwayoyin cuta ba. Akwai wanda su kuma ba sa son zaman lafiya, wato akwai good bacteria, akwai bad bacteria. Amma mafi yawanci zaman lafiya suke yi, suna zaman lumana ne da juna. To duk abin da mace za ta yi da zai canza wannan zaman lumana, ta nauyin ko saduwa da namiji, ko kuma ta tura wani abu a gaban, ko tampon wanda ake amfani da shi na lokacin da mace ke al'ada, ko kuma waɗanda sukan yi abin da ake kira douching, wato suna wanke gabansu saboda suna tsammanin cewa ya kamata ana wanke cikin shi, cikin gaban kenan, ko kuma masu amfani da abubuwan wasa suna tura shi a cikin gabansu. Duk waɗannan yana iya ya sa wannan zaman lumanan tsakanin waɗannan ƙwayoyin halitta ya zama ba daidai ba. To duk kuma lokacin da aka tashi ba zaman lumana ake yi ba, to su ƙwayoyin halittan da za su cuci mace, za su cuci wurin, su ne za su ci galaba. To shine sai infection ya faru. To shi yasa mukan ce ba kowane infection ba da mace da take fama da shi yake saboda ta sadu da namiji. Yanzu kamar shi candida ɗin da zan fara yin bayani a kai. Shi candida ɗin nan dama yana nan zaune a gaban mace, yana nan a cikin baki, yana nan a cikin gaba. To me zai sa mace ta samu shi wannan infection da ake kira candida? Waya Allah ta ji tana yawan wanke wurin, tun ba idan tana wankewa da sabulu mai kashe ƙwayoyin cuta ba, wato medicated soap, ko kuma ta ji tana yawan ɗauraye cikin gaba, saboda shi cikin gaban mace ba wurin a ɗauraye ba ne, ba ruwanki da ɗauraye shi, shi a haka Allah ya yi shi, shi yake wanke kanshi da kanshi. Duk wani wanke gaba da mace za ta yi, shi fatin da take gani a waje ne. Fatin nan guda biyu su ne abin da za ki wanke, amma duk abin da za ki je wanke shi cikin gaba, to za ki je nemo magana ne. Kuma in kika yi haka, ɗaya daga cikin abin da zai iya faruwa shine wannan candida ɗin. Dama suna zaman lumana da candida da su sauran ƙwayoyin halittan. To amma yanzu saboda kina wanke-wanke, kina wanke shi fiye da yadda ya kamata, sai shi yanzu candida ɗin sai ya ci galaba, sai ya fara yaɗuwa, yana yaɗuwa, yana yaɗuwa. Idan mace tana da candida, sai ta ga ruwan gashi kamar koko, amma kuma yana kindirmo kindirmo da kauri, ga azaban ƙaiƙayi, ga zafi in tana fitsari. Mafi yawanci masu ciki su ma suna samun shi. Masu ciki kuma ko da ba wai yawan wanke gabansu ba, shi kuma wannan saboda sinadarin da ke yawo a jikin mace ne lokacin da take da ciki, da sauran canje-canje da ciki yakan kawo, shi yakan sa mace zai iya yiwuwa ta samu wannan infection da ake kira candida.